Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Fushi wata ɗabi'a ce, wani hali ne da ake yaban sa a wasu lokuta kuma ake ganin zarginsa a wasu lokuta. Idan mutum ya yi fushi a inda ya kamata ya fushi, za a yaba masa, amma in ya fushi a inda bai kamata a yi fushi ba, za a zarge shi. Fushi ya zo a cikin Alƙur'ani da sigogi daban-daban har sau 24 ana kama sunan fushi a cikin Alƙur'ani. Ya zo da sigan alfi'ilul madi kamar gadiba, ya zo kuma da siga na ismu fa'il mughadiban, ya zo da siga na maf'ulin ismul maf'ul kamar maghdub, ya zo kuma da siga na ismu fa'il mughadiban, ya zo kuma da siga ta wato ismu sifa ko kuma ka ce gadban fa'alan, wanda ke nuna a siffarta Allah subhanahu wata'ala da cewa Allah ya yi fushi. Wa ghadiballahu alaihim wa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, ya zo masdar ke nuna mana kenan Allah ta'ala yana yin fushi da wanda ya cancanta a yi fushi da shi. Man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa ba'u bi ghadabin ghayril maghdubi alaihim mughadiban gadiba. Saboda haka fushi ya zo ana siffanta Allah ta'ala da yin fushi ga waɗanda suka cancanci a yi fushi da su, kamar wanda suka kafircewa Allah da waɗanda suka yi munafunci da kuma waɗanda suke aikata mugayen kaba'ira kamar kisan kai da makamantansu. Kuma Allah ta'ala siffanta muminai cewa suna yin fushi amma suna ɗaukan mataki akan fushin. Yace wa iza ma ghadibu hum yaghfirun, idan sun yi fushi suna yafewa. Wal kadhimina al ghaisa, masu haɗiye fushi. Sannan Allah ta'ala siffanta Annabi Musa cewa shi ma ya yi fushi, cewa gadbana asifan. Ya siffanta Annabi Yunus cewa mughadiban. Kenan fushi mutane sun kasu kashi huɗu dangane ga ɗabi'a fushi. Akwai mai saurin fushi, mai saurin sakkowa. Wannan shi aka fi son mu'amala da shi, nan da nan zai fushi kuma nan da nan zai sakko. Akwai wanda zai daɗe bai fushi ba kuma zai daɗe bai sakko ba. Akwai wanda zai daɗe bai fushi ba amma nan da nan zai sakko. Akwai wanda nan da nan zai yi fushi amma zai daɗe bai sakko ba. Fushi yana haifar da matsaloli masu tarin yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la taghdab, kakkai fushi. Kuma Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya fushi sai idan an taɓa wani abu na Allah. Idan mutum yana da ɗabi'a ta fushi, akwai matakai guda biyar da zai ɗauka domin ya maganin wannan ɗabi'a, domin da kisan kai da kashe-kashe da sakin aure da faɗace-faɗace da rigingimu duk asalinsu daga fushi suke. Saboda haka na farko shine in kai fushi kai shiru. Idan a zaune kake, idan a tsaye kake ka zauna, in a zaune kake ka kwanta. Sannan ka ce a'udhu billahi min shaitanir rajim, sannan ka je kai alwala ka tada sallah. Waɗannan suna yin maganin fushi. Kuma idan mutum ya fushi kada ya zartar da hukunci a cikin fushin, kai ya wani aiki, kai ya faɗi wata magana, in ba haka ba zai yi nadama. Da haka ya ce la taghdab, faradada miraran la taghdab. Ai kamar misali ka ɗauki lemo mai gas ne, ka aje su guda biyu a gabanka. Idan ka girgiza ɗaya, sawa'un a cikin kwalba yake ko a cikin wani abu, in ka girgiza shi kana buɗe shi zaka ga lemon ya tashi ya yi sama duk ya ɓata guri. Amma idan ka bar shi bayan 'yan sakanni ko zuwa minti ɗaya zaka ga ya lafa, da ka buɗe shi zaka ga ba zai tashi ya ɓaɓɓata guri ya ɓaɓɓata maka jiki ba, saboda ka bar shi ya lafa ya kwanta. Saboda haka duk wanda Allah ya jarabce shi da ɗabi'a ta fushi, to yana da wahalar mu'amala a cikin jama'a, in uba ne, in miji ne, in shugaba ne, in malami ne, in jagora ne, in mabiyi ne, in mai hulɗar kasuwanci ne da jama'a, in yana da fushi ana shan wahalarsa. Da haka Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya fushi sai idan an taɓa Allah, amma idan shi aka taɓa yakan yi afuwa ya yafe. Wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nas wa iza ma ghadibu hum yakfiruna. Muna fata Allah ta'ala ya gyara mana ɗabi'unmu su zama masu kyau, halayenmu zama masu kyau, kuma Allah ba mu ikon kyakkyawan mu'amala da zamantakewa tsakanin junanmu da mutunta juna. Wassalamu alaikum.